Wannan bidiyo zai iya gani a ƙasar Burkina Faso ne aka samu wani fili gaba ɗaya gold ne gaba ɗaya a gun. Gold ne gaba ɗaya. Aka zo aka yi bincike aka gane an samu gold ne wanda duka ƙasar Afirka ba a taɓa samun gold wanda yake da girma, wanda yake da yawa a wannan filin da kuka ga mutane a cikinsu ba. Ƙasar Burkina Faso ne suka gano wannan wurin akwai gold da babu shi gaba ɗaya a Afirka, babu wani ƙasan da suke da shi. Aka samu wannan wani sabon fili, mutane suka je gun suna yin murna, suna jin daɗi, suna annashuwa. Suka zo suka samu labari inda gwamnati ta gano kenan cewa wannan gu ne wanda aka samu duk ƙasan gaba ɗaya ba inda ya kai gun, duk inda ka tona gold ne a gun. Allahu Akbar, Allah ya ba su arziki. Wannan mutane sun zo gani ne gun, an zo an discover ne, an zo an samu, an zo an gano, an yi bincike, sai aka gano cewa gun gaba ɗaya duk Afirka ba inda ya kai gun gold, wanda ya kai su zinari, ba inda ya kai gun zinari duk Afirka gaba ɗaya. A ƙasar Burkina Faso aka samu wannan gun. Shine mutane suka je yin farin ciki, suka je annashuwa, suka ce bari su je su gani. Shi yasa za ga mashinan mutane a gun sun je gani. Shi Ibrahim Traore ya ce wannan gun na 'yan ƙasa ne, na 'yan ƙasa ne. Shi yasa ƙasan Faransa hankalinsu ya tashi, suka tada hankali, suka rasa yadda za su yi. Saboda me? Wannan irin ci gaban da ake samu da kuma gano gold. Saboda shi ƙasar Burkina Faso gaskiya Allah albarkace su da zinari, gold. Duk inda ka je a ƙasar Burkina Faso, in dai a jeji ne, kana tono kaɗan zaka samu. Su kuma gold nasu ma ya bambanta da wani gold. Gold ne wanda kamar dutse babba, manya-manya zaka dinga ganin shi. Allah ya azurce su, su kuma dukiyansu kenan wanda Allah ya ba su. Na gaya muku na ce a lokacin da Turawa suke ƙasansu, Turawan Faransa, kafin Ibrahim Traore ya hau mulki, kowane shekara ana ba su 1 billion CFA ne. Gwamnatin Faransa gold da take sata take kai ƙasanta da uranium da komai da komai, kawai ana ba wa ƙasan Burkina Faso 1 billion, 1 billion ne kawai, 1 billion CFA. You understand? 1 billion. Amma yanzu da Ibrahim Traore ya hau mulki ta juyin mulki, yana samun 18 million, jaka 18, 18 billion kai, 18 billion CFA yake samu, 18 billion CFA yake samu. To kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne. Imagine da ana satan kayan su ana tafiya da shi, amma yanzu fa ba zai yi ba. So Ibrahim Traore ya yi magana ya ce wannan gun gaba ɗaya na 'yan ƙasa ne, dukiyar ƙasa ne na mutanen Burkina Faso, su za su ji daɗi, su za su mora da su da iyayensu da kakanninsu da komansu. Ya ce insha Allah za su ji daɗi. Sannan kuma ya ce zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya canja kuɗin ƙasansu sefa ya maida ita, zai canja kuɗin ƙasa ya maida ita wani kuɗi daban. Za su daina amfani da sefa, kuɗin Faransa, za su daina amfani da wannan kuɗi, za su canja kalan kuɗi, za su koma wani kuɗi, amma bai faɗi ba, ya ce amma za su canja. You understand? Wannan yana ɗaya daga cikin wani ci gaba da aka samu. You understand? Na farko, ci gaba na farko, kun daina musu biyayya, kun yi ƙoƙari kun gama da maci amanan ƙasa, kun rabu da su. To na biyu shine sai ku yi ƙoƙari ku canja kuɗin ƙasanku. Canja kuɗin ƙasanku shine zai taimake ku wurin raba halaƙa da ƙasan da suke mulkan ku, shine Faransa. In kun canja kuɗin ƙasanku, kun yanka halaƙanku da su, kun ɗauko hanya, halaƙanku zai ragu tsakanin kai ku da ƙasan Faransa. To na samu labarin jiya ma ƙungiyar Turawa, European Union, sun zo ƙasan Burkina Faso suna roƙon Ibrahim Traore dan Allah suna so wannan halaƙan da ya yanke tsakanin shi da Turawa, dan Allah suna so su dawo, wannan halaƙan ya dawo kamar da, a zo a ci gaba da kasuwanci da mu'amala da komai da komai. Na ce kar ka yadda Ibrahim Traore ka yadda da wannan halaƙa, saboda halaƙa da Turawa za su zo maka kamar suna tare da kai, amma a gaba suna da wani abun da za su yi. Wallahi in dai Bature ya sa niyya sai ya kashe ka, wallahi ko shekara nawa ne ko kun dawo, you understand, ya ce ya yafe maka, wallahi bai yafe maka ba, sai ya ci amanan ka, sai ya kashe ka. Wannan zan baku misali da ƙasan Najeriya, abin da ya faru da Sani Abacha. Sani Abacha baya halaƙa da Turawa, shi halaƙansa da Tanja Mamadu na ƙasar Nijar, Gaddafi, Idi Amin na Uganda da kuma ƙasan Palestine da sauran Saudi Arabia da Egypt da sauran ƙasashen Afirka, sai ƙasashen Larabawa. Sani Abacha yake halaƙa da su. Me ku tambaye ni me ya zo ya faru? Abin da ya zo ya faru shine Da Sani Abacha, kawai sai Turawa sun yi ƙoƙari su ga cewa sun zo su yi mu'amala, abu ya gagara. To, sai Turawa suka yi amfani da shugaban ƙasan Palestine, wanda shi ɗan aikinsu ne kuma musulmi ne, suka zo da shi da chief of staff nashi, suka zo ƙasar Najeriya kai ziyara wa Sani Abacha. A filin jirgi karɓansu da ya gaisawan da ya da chief of staff nashi Sani Abacha, in ji Al-Mustapha, ya ce to daga nan ya rasa gane kan Sani Abacha, har Sani Abacha har mutuwansa. Tun daga nan ya gane cewa akwai matsala, you understand? Ya ce daga nan ya ga cewa Sani Abacha ya fara canjawa, ba kamar da ba, jikinsa ya fara canjawa. Sai daga baya aka gane cewa wannan shugaban ƙasar Palestine zuwan shi Najeriya yana ɗaya daga cikin halakan gaisawan da suka yi. So na gaya muku akwai wani V&X, wani poison ne V&X, wani ta hannu ne. In ka gaisa da mutum, in ya gaisa da kai, zai shiga cikin jininka, yanzu yanzu zaka mutu. Shi yasa za ga yawanci shugabanni ba kowa ba ne yake gaisa da mutane. Za ga sun yi haka, you understand, ko kuma sun yi haka, ba sa gaisa da juna. Especially sojoji, shugabanni sojoji ba su cika gaisa da wani ba. In dai shugaba sojoji ne, za ga zai wahala ga ya gaisa da kai, sai dai ko kuma ya haka ko kuma ya haka, you understand? Shi yasa za ga Ibrahim Traore ko Assimi na ƙasan Mali ko kuma shugaban ƙasar Niger, sai dai kaga sun yi haka. Eh, suna ɗaya daga cikin dalilin da yasa ba sa gaisawa. Akwai dalili mai ƙarfi. To, shine abin da ya faru. Wannan labari labari ne mai daɗi, ba ma ƙasan Burkina Faso ba, ƙasar Afirka gaba ɗaya. Duk wani wanda yake ƙasar Afirka ya kamata ya ji daɗin wannan labarin. Burkina Faso sun samu wani fili, babban fili, biggest, babba, wanda ba taɓa samu ba a tarihi, wanda gaba ɗaya filin gaba ɗayan shi gold ne a gold ne gaba ɗaya a ƙasa, you understand? 'Yan ƙasa sun zo sun gani, suna ta murna, suna jin daɗi, suna annashuwa. Shi kuma shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya tabbatar wa 'yan ƙasa cewa wannan dukiyar nasu ne, zai musu aiki da shi, zai kawo musu ci gaba, kuma dukiyar ƙasa na 'yan ƙasa ne. Ba wani wanda zai fito daga Turai ya zo zai ce zai zo ji daɗin dukiyarsu kuma ya zo ya ci amanansu, ba zai yi ba, ba za su yarda da shi ba. Kuma ya yi gaya musu, ya tabbatar musu cewa, kafin mu ci gaba, ku danna mana subscribing na YouTube channel ɗin mun. Kun danna subscribing, za ku dinga kallon videos namu. Ya tabbatar wa 'yan ƙasa cewa zai canja kalan kuɗin ƙasansu, zai daga sefa zai koma wani kuɗi daban, wanda hakan zai yanke alaƙa tsakanin shi da Faransa na har abada insha Allah. Zai canja kuɗin ƙasansu, zai canja sefa, zai canja shi, zai daina amfani da sefa, zai koma wani kuɗi daban, amma ba ambato kuɗin ba, amma ya tabbatar cewa zai canja wannan kuɗin. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Ku danna mana subscribe na YouTube channel ɗin mu. Allah sa mu dace.